نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wannan shine darasinmu na 23 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 7 ga watan 10, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 4 ga watan 3 suka ce miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, ban shi ba? 4 ga watan, aiwa, 4 ga watan 4 miladiya 2025. Idan ba manta ba, za mu tashi babu takhfif fil wudu, babin da yake nuna sassautawa game da arwala a cikin kitabul wudu'i kenan, babi na 5. Abinda ake nufi da sassauta game da arwalla, za ka yi arwalla kamar misali so ɗaya ɗaya, ba sai ka cike su kai so uku uku ba kamar yadda muka yi bayani a jiya, ko kuma sassautawa ta ɓangaren yadda za ka yi arwallar baka kai matuƙa ba, amma ba tare da ka yi sakacin da zai sa a ce akwai wani guri wanda bai wanku ba. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال أخبرني كريب عن ابن عباس. كريب يا رويت عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام، cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi barci, hatta nafakha, har sai da ana jin shedar shi. Annafkhu a nan abinda ake nihi sautin sheda, yadda zaka ji mutum yana sheda sosai in yana kwana ana jin sautin shedar shi. Ba ana nuhin mutum yana saraga ko minshari, ba shi yake nuhi ba. Kamar yadda muka yi magana kan wannan mas'ala a cikin karatun Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Tirmidhi. Thumma salla, bayan wannan sai Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah. Wa rubbama qal, wani lokaci yakan ce, wato Sufyan marwayacin hadithin, wani lokaci yakan ce idtaja'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya kwanta, hatta nafakha, har sai da aka ji iskan ko kuma sautin shedar shi lokacin da yake kwana. Wato Sufyan in ya zo rawaito hadithin, wani lokaci yakan ce nama, wani lokaci kuma yakan ce idtaja'a, wanda wannan sai ya zamanto babi ne na riwaya da ma'ana, wallahu a'lam. Sun maqam, sannan bayan wannan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, fa salla, sai ya yi sallah. Thumma haddathana bihi Sufyanu marratan ba'da marra. Ali ibn al-Madini ya ce thumma, sannan, haddathana bihi, ya ba mu labarin wannan hadisi Sufyanu, Malam Sufyan ibn Uyayna, marratan ba'da marra, karo bayan karo, lokaci bayan lokaci. Wato ya bashi, ya ji karatun hadithin da gare shi su da yawa, ba su ɗaya ba. Wani lokaci ya bashi labarin shi da abin da ya gabata, wani lokaci kuma da abin da zai koro a yanzu. Ana Amr, daga Amru, an Kurayb, daga Kurayb, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa bittu inda khalati Maimuna, yace na kwana a gurin yar uwan mahaifiyata Maimuna, laila, tana cikin wani dare. Abdullahi bin Abbas yana da mashiga a gurin Annabi alaihi salatu wassalam guda biyu. Na ɗaya ta ɓangaren mahaifin shi, yana dangantaka da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda Al-Abbas wan mahaifin Annabi ne alaihi salatu wassalam, shi kuma Abdullahi ɗan shi ne, ɗan Abbas ɗin ne. Kenan zai zama to ɗiyan wa da ƙare suke. To sannan kuma ta ɓangaren matar Annabi alaihi salatu wassalam Maimuna, ita Maimuna ɗin ‘yar uwa ce ga mahaifiyar Abdullahi bin Abbas, ko dai yar uwa ko kuma ƙaunar uwa. Ya ce faƙaman Nabi sallallahu alaihi wasallama minan lai, Da haka wata rana Abdullahi bin Abbas sai ya zo gidan, kamar yadda ya zo a ɗansu riwayoyi, ya kwana a gidan, ya kwanta kusan shinhidar Annabi alaihi salatu wassalam. To shine sai ya ce can wata rana, can wani lokaci sai Annabi ya tashi cikin dare alaihi salatu wassalam. Falamma kana fi ba'd al-layl qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya kasance a cikin wani sashe na dare sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, fatawadda'a, sai ya arwalla, min shannin mu'allaqin, daga wata salka wadda take an rataye ta. Shan ita ce salka wadda ta jima har ta fara tsuha. To mu'allaq wadda take rataye. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yayi wudu'an khafifan, arwallar take mai sauƙi wadda bai kai matuƙa a ciki ba. Yukhaffifuhu Amrun wa yuqalliluhu. Amru wanda shi Sufyan yake rawaito hadisin da gare shi, sai ya ishara yana gwada musu yadda arwallar ta kasance. Shi ne sai ya gwada musu cewa yukhaffifuhu, Annabi yana sassauta arwallar alaihi salatu wassalam, wa yuqalliluhu, kuma Amru yana nuna musu cewa kamar arwallar kaɗan ce, ba irin yadda ya saba ya yi luwanta a cikin arwalla ba. Wa qama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, yusalli, yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Yace fatawaddatu, Abdullahi bin Abbas ya ce ni ma sai ne arwalla, nahwan mimma tawadda'a, kwatankwacin irin arwallar da yi. Thumma ji'tu, sai na zo, fa qumtu an yasari, ya ce sai na tsaya a hagu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa rubbama qala Sufyan, Ali ibn al-Madini ce wani lokaci in Sufyan ya zo ba su hadisin, tunda ya ji shi sama da su ɗaya da gare shi, wani lokaci yakan ce an shimalihi, an shimalihi, daga hagun shi. Kaga kalmar yasar da shimal duka dai hagu ne, idan sai zamanto babi ne na riwaya da ma'ana. An fahimta? Kaga kamar da Hausa ne ka ce hagu ko hauni, duk dai abu ɗaya ne. Yawwa, ya ce da ya zo, wato da Abdullahi bin Abbas ya zo, Annabi ya tashi ya arwalla alaihi salatu wassalam, shi ma da ya ga Annabi ya yi wannan alaihi salatu wassalam sai ya tashi, shi ma sai ya arwalla. Annabi ya zo yana sallah, shi ma ya zo ya tsaya zai yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam. To sai dai da ya zo tsaya sai ya tsaya ɓangaren hagu, wanda abin da ya kamata in kana sallah tare da wani ku biyu kadai, dama gare shi ya kamata ka tsaya. Da haka da ya tsaya a hagu ya ce fa hawwalani, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya juyo ni, fa ja'alani an yaminihi, ya sanya na ɓangaren shi na dama. Kamar yadda ya zo a riwayar da ke cikin Sunan Abi Dawud, da ya kama shi ya dawo da shi ne ta baya, ya sa shi ta bayan shi, ya dawo da shi a hannun shi na dama, ba ya janyo shi ne ta gaban shi ba. Saboda kaga in ya janyo shi ta gaban shi zai zama to ya shiga tsakanin shi da alƙiblar shi ya wuce, wannan kuma bai da kyau. Da haka ya dawo da shi ta bayan shi, sai ya tsayar da shi a hannun dama. Wannan sai nuna cewa idan mutum biyu za su yi sallah, misali kai da wani yaro ko kai da wani mutum, to zai tsaya ne a hannunka na dama. Amma saɓani in mace ce, mace ba ta jera sahu kafaɗa da kafaɗa da namiji. An fahimci wannan? Ko da mahaifiyar shi ce, ko mahaifiyar shi ce, ko matar shi ce, ko ƴar shi ce, ba a sahu da sahu a haka. An fahimta? Abin da yasa nace ko mahaifiya ce, kaga ita mata mahaifiya ta yi nisa ta ɓangaren sheɗe ya shiga tsakaninka da ita. An fahimta? To balle kaga mata, in nafila ce, nafila na iya kuma wani abu na daban kuma. Eh, to da haka ta koma bayan ka kenan. Tayyib, thumma salla ma sha Allah, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sallaci abin da Allah ya ga dama. A cikin wannan kaga zai nuna mana cewa kamar yadda malaman tarbiyya ke cewa, yaro ya yi mai da hankali ga abin da yake ganin ana yi a aikace sama da magana ta fatar baki. Kaga Abdullahi bin Abbas ya sa ido ya kwana gida Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi na tashi da shi ma ya tashi. Annabi ya yi arwalla alaihi salatu wassalam, shi ma yayi. Annabi ya yi qiyamul layl, shi ma ya zo ya kama. Da haka yaro in yana ganin kana ba aikace ya fi tasiri akan shi. Summa taja'a, sannan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sake koma ya kwanta. Fanama, sai ya barci, hatta nafakha, har sai da yana jin sautin iskan shedar shi. Thumma atahu munadi, sannan mai kira ya zo mishi, wato wanda yake kiran sallah. Fa adanahu bis sala, Bilal kenan, sai ya zo ya shelanta ma Annabi, wato ya sanar ma Annabi alaihi salatu wasallam cewa lokacin sallah yayi.
Faqama ma'ahu ila salah, sai ya tashi tare da shi zuwa sallah. Fa salla, sai Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah, walam yatawadda, bai sake arwalla ba. Tare da cewa ya ce fanama hatta nafaka, yayi kwana har sai da ya ji sautin iskan shedar shi. To shi ne sai Sufyanu ibn Uyayna ya ce qulna li Amr, ya ce sai suka ce ma malam Amru wanda shi ya karantar da su hadisin, ya ce inna nasan yaqulun, waɗansu mutane sukan ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tanamu ainuhu wa la yanamu qalbu, idanun shi ke barci amma zuciyar shi ba ta barci. Qala Amr, Amr sai ya ce sami'tu Ubayd ibn Umair, ya ce na taɓa jin Ubayd dan Umair yana cewa ru'yal anbiya wahyun, mafarkin annabawa shi ma wahayi ne. Me yasa yake haka? Thumma qara'a, sai ya karanta maganar Allah da yake cewa game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Annabi Ibrahim yake cewa inni ara fil manami anni azbahuka. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine ya kwanta sai ya barci, a cikin barcin sai aka nuna mai cewa an mai umarnin ya yanka ɗan shi Ismail. To shine da ya tashi sai yake gaya ma ɗan shi Ismail, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, na ga a mafarki an min umarnin in yanka ka. Yace ya abati fa'al ma tu'mar, ce ya kai mahaifina kawai ka zartar da umarnin da aka baka. Kaga Annabi Ibrahim ya san cewa mafarkin nan wahayi ne, shi yasa yake gaya ma ɗan shi. Dan ma ya san cewa mafarkin annabawa wahayi ne, da haka ya ce kawai a yanka shi din. Kaga in kai ne ƙarshen ta ka ruga ko? To bayan an zo za a jarabawa ce da Allah ya ba Annabi Ibrahim, ya ɗauki tsawon lokaci bai aihu ba, kuma aka ba shi aihuwar, kuma yaron sai da kai as-sa'yu ya taso ya zan dan samari irin wanda yana tahiya yana kai da komowa yana dan gudun nan, irin lokacin da yaro kana sha'awar shi, sai Allah ya ce to ka yanka shi kuma. Shine wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da wasu kalmomi. Wato annabawa Allah yakan jarraba su, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mutanen da suka yi kowa samun jarraba su ne annabawa, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu. To shine da Allah madaukakin sarki ya bayyanar da gaskiyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya kama yaron ya zo ya kwantar da shi zai yanka shi. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi shi Annabi Isma'il daga wannan yankan ta hanyar kawo wani abun yanka wanda yake gagaru. Sai ya zamanto shi Annabi Ibrahim ya ci jarabawar, dan shi Isma'il ma ya ci jarabawar. Da haka annabawa mafarkin su gaskiya ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi mafarki wani kaso ne, wato mafarki na gaske kenan, kaso ne daga cikin kasusuwa ɓangaruruwa na ainihin annabta. Shi yasa yake cewa daga ƙarshe bayan in an ɗauki ran shi ba abin da zai ragewa na annabta sai almubashirat, mafarkin da ake gani wanda ake samun albishiri a ce, ko ka kwanta kai mafarki kaga wani abin da zai faranta ma rai, ko wani ya maka mafarkin abin da zai faranta maka rai. Shi yasa annabawa mafarkin su gaba ɗaya zamanto gaskiya. Annabi alaihi salatu wassalam a farkon annabtar shi, kamin Jibril ya zo mai kai tsaye, mun karanta da ku a baya a farkon karatun Bukhari, Kitabul Wahyi, Kitab Bari'il Wahyi, cewa mafarki yake fara gani. An fahimci wannan? To kaga wannan na nuna maka cewa zukatan annabawa a yanayin barci ba ɗaya ba ne da namu. Sannan waccan magana da yake cewa waɗansu mutane na cewa tanamu ainuhu wala yanamu qalbu, wannan ya zo a hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam idon shi biyu ke kwana amma zuciyar shi ba ta kwana. Kaga wannan ma a ciki ya sha bamban da mu. Da haka idan ya kwanta yayi barci yana sane da duk abin da ke faruwa. To kaga kuma da ka kwanta ka in dai barcin yayi nauyi to baka san inda kake ba, gini kan wannan baka da arwalla. Amma in barcin bai yi nauyi ba, ta yadda duk abin da ke faruwa a kewayenka kana sane da shi, wani abu na hannunka in ya faɗi kana sane, in wani ya shigo ya hita kana sane, to wannan kana da arwalla, arwalla ka bata karye ba. Shine bambancin mas'ala ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi daga malamin shi Ali ibn Abdullah Al-Madini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Sufyan, ya ce malam Sufyan ibn Uyayna ya ba su labari, an Amr, daga Amr ibn Dinar al-Makki, shi ma ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarani Quraib, ya ce Quraibu ya bashi labari. Kurayb ibn Abi Muslim kenan, wanda ‘yantaccen bawa ne ga Abdullahi ibn Abbas. Kurayb ibn Abi Muslim al-Qurashi, wanda ana mai alkuniya da Abu Rishdin. Abu Rishdin. Wannan hadisi kaga da Kurayb yana rawaito shi daga Abdullahi ibn Abbas. In ka ɗauke shi dukkan isnadin mutanen Makka ne. Sufyan Makiyun, saboda ya rayu a Makka. Sannan Amr ibn Dinar Makki, Kurayb Maula ibn Abbas Makkiyun. Abdullahi ibn Abbas ana sa cikin malaman Makka saboda ya koma can ya tare. Ali ibn Abdullah shi ba mutumin Makka ne, amma shi ma an samu wani lokaci wanda ya zauna ya rayu a garin Makka. Sannan a cikin isnadi akwai riwayar tabi'i daga tabi'i, saboda Amru tabi'i ne, Kurayb ma tabi'i ne. Babu isbaghil wudu'i, babin da ke nuna cika arwalla. Yana daga cikin abin da yake wajibi in ga zo yin arwalla ka cike ta, ta yadda kowace gaba daga cikin gabobin da ake wankewa zaka wanke su, ba za ka bar wani tambo ba. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yake cewa isbaghul wudu'i, abin da ake nuhi da yulwanta alwalla ko cika alwalla shine al-inqa'u, ka tsabtace gabar tawanku. Wanda wannan malamai sukan ce tafsiri ne bil lazim. Lazimin al-isbaghu shine al-inqa'u. An fahimta? Wato inda aka wanke gaba ta wanku to an yi isbagi kenan. Ka wanke gabarka ta wanku ta tsabtatu, to kenan an samu al-isbagh. Saboda in dai ka wanke ta wanku, to wannan ya nuna ka cika wankin ne. Dan in baka cika wankin ba za ta wanku ba, a ce ta yi zamanto ta kuɓuta daga abun nan kazamta. Wanda wannan asari na Abdullahi Ibn Umar, Ibn al-Munzir ya rawaito shi da isnadi wanda yake sahihi. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب. Wannan kuma Imam Bukhari ya rawaito shi zuwa ga Kurayb Maula Ibn Abbas an Usama, daga Usama dan Zaidu dan Harisa, annahu sami'ahu yaqulu, cewa shi Kurayb ya ji Usamatu dan Zaid yana cewa dafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min Arafa. Annabi alaihi salatu wassalam ya tunkuɗo daga Arafa, wato ya taso ya baro Arafa, hatta idza kana bishi'b, har sai da ya zo a cikin wannan hanya wadda sananna ce ga mutane a wannan lokacin, hanya ce wadda ake bi wanda suke zuwa hajji. Lokacin da ya zo a wannan hanyar, nazala, sai ya sauka, fabala, sai ya yi bawali. Bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya yi bawali, thumma tawadda'a, sai ya yi arwalla, wa lam yusbighi alwudu'a, amma bai cika arwallar ba, saboda ba ya yi arwallar ba ne dan sallah, kawai ya yi arwalla ne dan ya zauna da tsarki. Da haka ya yi ta sama sama, bai cike ta ba irin yadda ya saba yin arwalla. Wanda a cikin wannan zaka fahimci cewa yana daga cikin abubuwan da suke da kyau mutum ya kasance kullum cikin tsarki. Fa qultu, sai na ce, as-salata ya Rasulullah, ya ce manzo Allah sallah, as-salata, wato sallah ya manzo Allah alaihi salatu wassalam. Ma'ana kamar ya tambaye shi ne, as-salatu bi ma'ana turidu as-sala, kana nufin yin sallah ne a yanzu? Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, as-salatu amamaka, sallah na gaban ka, ba nan za mu yi da gaba. Faraki ba, sai ya hau abun hawan shi. Falamma jaa al-Muzdalifa, lokacin da ya zo wurin Muzdalifa, nazala, sai ya sauka, fatawadda, sai ya sabuwar arwalla. Fa asbagha alwudu'a, sai ya cika arwalla. Thumma uqimatis salatu, sannan aka tsayar da sallah. Fa sallal maghriba, ya magriba, wa thumma anakha kullu insanin ba'irahu fi manzilihi. Sannan kowa daga cikin sahabbai da suke tare da Annabi alaihi salatu wassalam, kowane sai ya gurfanar da raƙumin shi fi manzilihi, a masaukin shi da ya sauka. Thumma uqimat al-isha, sannan aka tsayar da sallar isha'i, fa salla, yayi sallah, wa lam yusalli bainahuma, amma bai yi nafila ba tsakanin magariba da isha'i din, saboda cikin suna halin matahiya ne asali. To abin da yasa dai Bukhari ya kawo wannan hadisi dan ya nuna cewa ana cike arwalla.
Wannan hadisi yana cikin Muwatta, yana cikin al-Muwatta ta al-Imam Malik. Amma kun ga a nan Bukhari ya rawaito shi dai daga Imam Malik, amma ta hanyar Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik wanda sun karanci Muwatta, sun yi riwaya daga al-Imam Malik. Ɗaya daga cikin hadisan Muwatta ne Bukhari yake rawaitowa, kamar yadda muka gayi a darasin jiya cewa Bukhari ba shi ne ya fara rubuta hadisai ba, kamar yadda waɗansu daga cikin jahilan addini suke faɗa. An Malik, daga al-Imam Malik, an Musa ibn Uqba, daga Musa ibn Uqba sahibul Maghazi. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da tabi'ai ne, yana daga cikin tabi'ai, kuma yana da ilimi sosai game da ilimin sira da kuma yaƙunan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda yana daga cikin ilimin da mutane suka kula da su a lokacin. Kusan su uku ne ke kula da ilimin tarihi da sira, da shi Musa bin Uqba, da kuma Muhammad ibn Ishaq, da kuma Abu Sa'ad Sharahbil ibn Sa'ad, wanda shi daga baya shi Abu Sa'ad Sharahbil ibn Sa'ad malamai suka yi watsi da riwayar shi saboda fitina ya samu ya talauce. Da haka sai ya zamanto yana buƙatar mutane su rinka tallafa mai. To dole ka bashi, don in baka bashi ba kana tsore ya ce to ubanka ya gudu a yaƙin Badar, ko kuma babanka ya ko kakanka ya zo Badar amma yana sahun kahirai. To da haka aka daina amincewa game da riwayoyi, suka rage su biyu din, Muhammad ibn Ishaq da kuma shi Musa ibn Uqba. Amma Musa ibn Uqba ya fi ƙwarewa a babin riwaya sama da Muhammad ibn Ishaq, saboda shi Musa ibn Uqba na daidai yana tace riwayoyin, sannan kuma baya yulwantawa kamar yadda Ibn Ishaq yake yulwantawa. Shi yasa Imam Malik idan aka tambaye shi daga wa zamu ɗauki tarihin yaƙuna Annabi alaihi salatu wassalam da sirar shi, sai ce ku je wajen bawan Allah nan nagari wanda shine Musa ibn Uqba. To Ibn Ishaq shi ma yayi ƙoƙari sosai, sai dai bai da ƙwari kamar Musa ibn Uqba. Kuma dama su da Imam Malik sun samu matsala. Shi me ake cewa Muhammad ibn Ishaq, su da Imam Malik sun samu matsala. An Kurayb, daga Kurayb maula ibn Abbas wanda ya huce, an Usama ibn Zaid, daga Usama dan Zaid. Wannan isnadi abu na farko dai dukkan su madaniyuna, mutanen Madina ne, dukkan su ana sa su cikin madaniyun, saboda dukkan su ko wanda ba 'yan Madina ba daga cikin su sun rayu a Madina. Kun sa a gurin malaman hadisi, in ka zo ka zauna a gari, akwai lokacin da in ka kai za a ce kai dan garin ne. Waɗansu malamai sukan ce shekara 4, waɗansu kuma sukan ga abin da ba haka ba. To sannan kuma a cikin wannan isnadin akwai riwayar tabi'i daga tabi'i, saboda Musa bin Uqba yana riwaya daga Quraib Maula bin Abbas. Sannan kuma a cikin shi akwai Usamatu dan Zaid, wanda shi sahabi ne, baban shi sahabi ne, kakan shi sahabi ne. Wanda kaga wannan ba kowa yake samun wannan falala ba, a ce da jika da ɗa da uba dukkansu sahabbai ne. Babu ghaslil wajhi bil yadaini min gharfatin wahida. Babin da yake magana game da wanke huska bil yadaini, da hannaye guda biyu, amma min gharfatin wahida, ta hanyar ɗiban ruwa da tahin hannu guda ɗaya. Me gharfa? Shine kwalhowa, ka kwalho ko ka ɗebo ruwa da tahin hannunka. In ka ɗebo ruwa, kamin ka kai su ga huska, sai ka haɗa hannunka ɗayan, sai ka wanke ga huskar tare. An fahimci wannan? Kaga wannan da yawa mutane za ga da hannu ɗaya ne suke wanke huska ko? To wannan yana daga cikin sunnonin da ya kamata mutum ya rinƙa yi. Sunna ne wanke huska da ainihin hannaye guda biyu. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال أخبرنا ابن بلال يعني سليمان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه توضأ فغسل وجهه. إمام البخاري ya rawaito har zuwa ga Abdullahi ibn Abbas annahu, cewa shi Abdullahi ibn Abbas, tawadda, yayi arwalla, faghasala wajhahu, sai ya wanke huskar shi. A cikin Sunan Abi Dawud, asalin riwayar Abdullahi ibn Abbas yake cewa mutane: atuhibbuna an uriyakum kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Ya tara mutane ne ana zaune, Sai yake cewa kuna son in gwada muku yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake yin arwalla? Fada'a bi ina'in fihi ma, sai ya ce a kamai kwano wanda adda ruwa. To shine sai ya zo yake gwada musu. To shine daga cikin yin arwallar, fa ghasala wajhahu, sai ya wanke huskar shi, wato ya fara arwallar har ya kai ga wanke huska kenan. Fa akhadha gharfatan min ma'in, sai ya kwalho ko ya ɗebo ɗebowa na ruwa a cikin tayin hannun shi. Fa madmada biha, sai ya kurkura bakin da wannan ruwan, wastan shaka, kuma ya shaƙa. Summa bayan wannan, akhadha gharfatan min ma'in, sai ya ɗebo wani kwalhowa ko wata ɗebowa daga ruwa, faja'ala biha hakaza, da ya ɗebo ta sai ya haka, shi ne fa adafaha ila ukhra, da ya ɗebo ruwa sai ya haɗa da ɗaya hannun nashi, fa ghasala biha wajhahu, sai ya sanya ga ruwan ga huskan, sai ya sa hannun shi biya wanke huska ɗin. Daga cikin kurakuran da mutane suke a arwalla, akwai kurakurai da yawa da mutane suke. Mun saba bayani kan siffar arwalla a cikin darussa daban-daban, amma kusan kullum za ga ba a rasa masu kuskure a babin arwalla. Daga cikin kurakuran akwai wajen kurkure baki da shaƙa ruwa. Siffofi guda uku akwai wajen kurkure baki da shaƙa ruwa. Biyu sun inganta, ɗaya bata inganta ba. Kuma wadda bata inganta ba ita ce mutane suka yi. Shi ne mutum ya kurkura baki so uku, ɗaya ya zubda, biyu ya zubda, uku ya zubda, sannan kuma ya ɗiba ya shaƙa ruwa ya hace, ya ƙara ɗiba ya shaƙa ruwa ya hace. Kenan ya yi ma baki uku da ɗiba uku, ya yi ma hanci uku da ɗiba uku. In ka haɗa guda shida, uku ne Annabi yake alaihi salatu wassalam. To kaga wannan sai zaman to kuskure ne. Na biyu wanda shi ya inganta, shi ne wanda wannan hadisin yake nuna da hadisin Usman ibn Affan. In ka ɗebo ruwan, ruwan nan da ka ɗebo a tahin hannunka, za ka raba su ne gida biyu. Za ka sa rabi a cikin baki ka kurkura. Kurkurar baki shine motsa ruwa cikin baki. In ka sa sai ka motsa su a cikin baki, sai ka zubda. Wanda ya rage din sai ka shaƙa, sai ka hace. Wannan kai haka so ɗaya da ɗiba ɗaya, ɗiba biyu, ɗiba uku. Wannan ya zo a sunna. Na uku ɗin da ya inganta, wanda shi ta yi ba kowa ke iya shi, in ka ɗebo ruwa so ɗaya, ɗiban nan guda ka kurkura baki, ka zubda, ka shaƙa, ka ya ce da wannan hannu, da ɗiba guda so uku. In ka ɗebo ka kurkura, ka zubda, sauran ka shaƙa, ka ya ce, ka ƙara kurkura, ka zubda, ka shaƙa, ka ya ce, ka kurkura, ka zubda, ka shaƙa, ka ya ce, har so uku da ɗiba guda ɗaya. Shi ma wannan ya tabbata, za mu zo mu karanta shi a hadisan da ke zuwa a gaba. To waɗannan guda uku su ne suka zo. Ta farko idan aka yi kuma ita ce bata inganta ba. Sannan haka in ka zo wajen wanke hannu zuwa gwiwar hannu, nan ma mutane da yawa na kuskure. Sai mutum ya ce ai da ya fara wanke hannu, da ya fara wallahi ya fara wanke hannu zuwa wuyan hannu, ƙarshen tahin hannu. Da haka in ya zo wankewa sai ya fara daga wuyan hannu zuwa gwiwa. In haka kai arwallar bata ma yi ba, kuma in kai sallah haka sallar bata yi ba. Saboda me? Hannu yana fara ne daga yan yatsu. Da haka in ka zo zaka wanke hannu zuwa gwiwa, daga nan kake fara, daga yan yatsun ka wanke har zuwa gwiwar hannu. Wannan ma ya daga cikin wuraren da mutane sukan yi kuskure da yawa. Sannan kuma daga cikin kurakuran za ga wajen shahar kai, mutum yakan shahi kai ya dawo da shahar kan, sannan ya ɗibi sabin ruwa ya sama kunne. Wannan hadisin da ya zo da shi bai inganta ba. Duk da za ga har cikin littafin fiqihu ana karanta shi cewa tajdidul ma'i lahu ma, sabanta ma kunne ruwa, wanda wannan bai inganta ba. Hadisin da ya inganta shine da kunne da kai tare suke. Shi yasa ko a Qur'ani da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, bai maganar kunne ba, saboda yana tare da kan. Haka hadisin Usman bin Affan shi ma da ya zo yana bayani bai tsaya maganar kunne, da an ce shahar kai tare suke. Idan ka ɗibi ruwan ka shahar kai ka dawo, to ɗanyin nan da ya rage shine kawai zaka sama, shine zaka samu kunna. Haka mai yadda daga cikin kurakuran zaka samu akwai ɗan da in sun zo arwalla sai sun yi niyya, ko da yake wannan ba babin arwalla kaɗai ba. A addini aka zo za a yi ibada ba a ga yin niyya da baki. Mutum ya ce Allahumma inni nawaitul wudu, to waye kake gaya ma? Shi Allah ne bai sa abin da ke cikin ranka ba sai ka gaya mai ka ɗauki niyyar arwalla. Sannan kuma ita niyya ba wani maji ba ne, ba wani siddabaru ba ne. Niyya shine ka san abin da za ka yi. Yanzu da zan ce ba tashi ka huta masallacin nan amma kar ka yi niyya, ba ka iya. Ya ce hita masallaci ba da niyya ba. To sai dai in za ka haukace ne takwana ka hita, ko in za a sa ka kai maye sannan ka hita.
Amma in dai kana da hankalinka, baka iya hita daga masallaci ba da niyya ba. To da ka tashi da niyyar zaka yi arwalla, shikenan. Idza qumtum ila sala, shi yasa Allah ce idza qumtum, in kun tashi. Ma'ana da tashin nan da zaka yi na niyya ne, shikenan ka ɗauki niyya ne. Sannan wani lokaci waɗansu abubuwa da suke biyowa bayan arwalla, in mutum ya yi da arwalla, ya wani abu haka, ya bubbuga halishe, ya daga ido sama, ya tsar, ya yi haka. Shi daga idon a sama, akwai hadisi da ya zo da shi cikin Sunan Abi Dawud, haka Ibn Sunni ya rawaito shi cikin Amalul Yawmi wal Layla, sai dai isnadin shi da'ifi ne, bai inganta ba. Da haka wannan duk bai inganta ba. An fahimta? Yana daga cikin abubuwan da kullum muke gaya musulmai, addinin ka wajibi ne ka koye shi. Duk wani ilimi da ba na addini ba, koyon shi inganta rayuwa ne. Amma shi na addini dole ne kai, dole. Ko mene ne aikinka, kai ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗalibi ne, ko ɗan boko ne, ko ɗan kasuwa, ko mai sana'ar hannu, farilla ce, dole sai kai. Ba wai abu ne wanda za a ce a malamai kaɗai ke, a duk musulmi wajibi ne ilimi. Saboda kowa wajibi ne ka bauta ma Allah. Allah kuma ba bauta mai da jahilci. Ba ka iya bautar Allah da jahilci. In ka bauta ma Allah da jahilci, kwaɓi ne za ka yi ta yi. Ƙarshen ta ma sai ka zo ka mutu ɗin, sai ka zo ka isko duk abin da ka tara shi ba abin da kai wanda yi. Ba mun saba gayin kissar wannan Hudhaifa ibn al-Yaman, wanda ya zo masallaci ya ga wani tsoho yana ta narka sallah. Ya ce, "Kai baba," ya ce, "wannan sallar taka ba ta yi ba." Ya ce, "Ɗana, shekara 40 ina wannan sallah." Ya ce, "Wallahi da ka mutu a haka, da ka mutu kan wata hanyar da ba ta annabi ba, alaihi salatu wassalam." Idan kaga akwai haɗari, akwai haɗari. Sannan in ka koyi ibada, kaman abin da zai sa wani lokaci za ga mutum za ka damu, za ga cewa in mutum ya so koyon addini ko mai sauƙi ne. Yanzu zai ishe ka a garinku idan ana irin waɗannan karatuttuka, ka zaɓa a sati so ɗaya ko biyu in ana yi, ka rinka zuwa, ya ishe ka. Wanda za a zo a gwada ma ga yadda ake ibada, ga tauhidi, ga abin da sunna, ga abin da bid'a, ga yadda ake arwalla, ga yadda ake kamun ruwa, ga yadda ake taimama, ga yadda ake sallah, ga yadda ake azumi. A cikin shekara ɗaya sai ka tara ilimin da har ka mutu yana amfanin ka. Musamman yanzu irin wannan lokacin da ake wannan karatuka tsakanin magariba da isha'i, in ma baka zo darasin ba, me zaka je kai? Shan shayi ko wasa da waya ko kuma surutun banza? Ba wani abin da zaka wanda zai amfane ka watakila. To da haka ya kamata a ce duk musulmi yana bibiyar karatukan malamai, mafi ƙarancin abin da zaka yi kenan. Amma mutum ka zauna da jahilci ko kuma ka rinka ɓata lokaci ka abin da bai da fa'ida. Ka dubi yanzu yadda wahalallu ke wahala kan ƙwallo, minti 90, ɗari ba ɗai, ɗari ba goma, ka zauna kana kallon wani yana gudu, mahaukata sun taru kusan su 20 da wani abu suna gudu bayan wani ɗan ƙwallo. Ko da yake su kuɗi suke samu, to kai fa, kai mi kake samu? Aljihunka zai cika ko lada za a sa ma asusun lahira? Ko ɗaya, hasara ce kawai kake tafka. Kuma yanzu Allah kai da kanka in ka zo gobe kiyama ka tsaya gaba Allah ya ce a rana kaza, lokaci kaza zuwa lokaci mi kai? Ce Allah, balo nake kallo. Za ka iya gaya ma Allah wannan? Ce Allah, Allah balo nake kallo. Ka isa ka gaya mai haka? To amma rana kaza magriba zuwa isha'i kana ina? Da babban murya ina karatun Bukhari, saboda alheri ne. Da babban murya zaka gai, saboda ba alfahari ne. Amma za ga mutane na sakaci. Yanzu ka ɗauka a zuwa na garin nan, littattafan da muka sauke, ni da kaina ban san adadin su ba. Wani yana nan duk littattafan nan ba guda ɗaya da aka sauke tare da shi, ba guda ɗaya da aka sauke tare da kai. Wace hasara ta kai ma wannan? Kana zaune alheri ya iske ka, amma banda kai ake. Sai ga wani lokaci da an fara shirin darasi sai ga mutum yana hita, kamar dai ka yi isti'aza shaidani na gudu. Kadai ya ga an ɗauki to gudu. Yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in shaidan ya kiran sallah yake gudu, haka za ga mutane ke gudu, ba su son darasi. Kuma ba kuɗi yake amsa gare ka, zauna ka saurara ka amfanu. In ka amfana, in ka je kai ibadar, waye zai samu ladar? Kai ne. Amma sai ga mutum bai. Amma kuma ana ɓata lokaci ka abubuwan da ba su da kima, ba su da daraja, waɗansu su ma na zunubi, ka tara ma kanka zunubi ba gaira ba sabab. فمضمض بها واستنشق، ثم أخذ غرفة من ماء فغسل، فجعل بها هكذا، أضاف إلى يده الأخرى. Da ya haɗa hannayen guda biyu, fa ghasala biha wajhahu, ya wanke fuskar shi, thumma akhadha gharfatan min ma, Sannan ya ɗobo wata ɗibowa, ya kwalho wani kwalhowa. Fa ghasala biha yadahu al-yumna, ya wanke hannun shi na dama. Thumma akhadha gharfatan min ma'in, ya sake kwalhowa wani kwalhowa. Fa ghasala biha yadahu al-yusra, sai ya wanke hannun shi na hagu. Thumma masaha bi ra'sihi, sai ya shafa makai. Thumma akhadha gharfatan min ma', sannan ya ɗobo waɗansu ruwa. Farasha ala rijlihi. Kun ga thumma masaha bi ra'sihi, ya shafa kan. Yana zancen kawai sai ya huce, yana zancen kai kawai sai ya huce ga kafa, bai zancen kunnuwa ba, saboda tare da kansu ke hukuncin su hukuncin kan ne. Thumma bayan wannan akhadha gharfatan min ma'in, ya sake ɗebo waɗansu ruwa. Farasha ala rijlihi, sai ya zuba a saman ƙahon shi. Nan Rasha bi ma'ana sabba qalilan, ya zuba ruwan kaɗan kaɗan ala rijlihi, akan ƙahon shi ta dama, al-yumna, hatta ghasalaha, sai da ya wanke ta. Thumma akhadha gharfatan ukhra, ya sake ɗebowa wani wanki ɗebowa ta daban. Fa ghasala biha rijlahu, sai ya wanke ɗaya ƙafar, ya'ni al-yusra, yana nuhin ƙafa ta hagu. Thumma qala, sannan Abdullahi bin Abbas yake cewa haka za ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka na ga Annabi alaihi salatu wassalam ya tawadda'u, yana yin arwalla. Kun ga wannan ya ɗaya daga cikin abin da ke nuna muku cewa Annabi alaihi salatu wassalam a aikace yake gwada masa habbai yadda ake ibada, a aikace ya gwada musu yadda ake arwalla, a aikace yadda ake sallah, a aikace yadda ake hajji. Bayan ya rasu, su ma da suka yadu suna karantar da mutane a garuruwa, za su gwada mutane a aikace yadda ake arwalla, sallah, hajji da sauran ibadu. To haka ya kamata har yau a karantar da mutane a rubuce kuma a aikace. Dan ka ce wa mutum ghaslul wajhi, ka wanke huska, in baka gwada mai ina huska ke farawa, ina take karewa, faɗinta da tsawonta, yadda ya fahimta shi haka ne zai. Shi yasa ai kake samun kurakuran arwalla. An ce mutum ka kurkura baki, ka zubda, ka shaƙa, ya za a yi? Ba gwada mai aikace ba. To yadda shi fahimtar ta bashi haka zai yi, kuma sai ya zamanto yayi amma da kuskure. To haka a sallah zaka isko turi tsayi, ba gwada mutum yadda ake tsayin sallah ba, yadda ya kamata ya ruku'i, yadda ya kamata ya sujada, da haka sai ka samu kurakure da yawa a ciki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi daga Muhammad ibn Abdurrahim, ibnu Abdurrahim Abu Yahya, wanda shi ne suke su shi ne malamai ke ce ma sa'iqa, kwaran kwatsa kenan ko tsawa, saboda ana gaya mishi wannan ne saboda kwarin har da shi. Wato da ya ji abu da ya tamke ya har da ce shi kenan, an wuce wurin, sai dai wani bayani kuma. Qala ce akhbarana Abu Salama al-Khuzai, ya ce Abu Salama al-Khuzai Mansur ibn Salama ya ba su labari, shi kuma ya ce daga Bilal, wanda shine Bilal dan Sulaiman, daga Zaid ibn Aslam, daga Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar nan shi ke riwaya daga Abdullahi ibn Abbas. قال أخبرنا ابن بلال يعني سليمان، yana nufin Sulaiman ibn Bilal kenan. Eh, Sulaiman ibn Bilal. Daga cikin tabi'ai akwai Ata'u guda uku wanda dukkansu akwai hadisansu cikin kutubu sitta, da Ata'u ibn Yasar, da Ata ibn Yazid al-Laythi, da Ata ibn Abi Rabah. Cikin uku din, biyu din suna riwaya daga Abdullahi bin Abbas, da Ata ibn Yasar da Ata ibn Abi Rabah, dukkan su suna riwaya daga Abdullahi ibn Abbas. Sannan kuma Muhammad ibn Abdurrahim, Muhammad ibn Abdurrahim muka ce shine sa'iqa. A ciki akwai riwayar tabi'i daga tabi'i, saboda Zaid ibn Aslam tabi'i ne, sannan Ata ibn Yasar shi ma kuma tabi'i ne. Babu tasmiyati ala kulli halin wa inda alwiqa', babin da ke nuna yin bismillah akan kowane hali, wa inda alwiqa'i, da kuma lokacin saduwa da iyali. Bismillah yana daga cikin abubuwan da musulunci ya karantar da mutum yin ta a cikin gurare da yawa. In za ka ci abinci, za ka yi bismillah. In za ka sadu da iyali, za ka yi bismillah. In za ka shiga gida, ko kuma za ka zauna, ko kuma wajen sa tufa, ko kuma wajen afuwan wajen cire tufa, in ka cire za ka aje bismillah, da sauransu. Wurare da yawa shari'a ta karantar da kai yin bismillah. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم ابن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. عبد الله بن عباس Yablughu bihi nabi, yana mai isar da wannan hadisi zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, ma'ana yana mai cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa. Mun ga cewa idan marwaici ya ce riwayatan ko yarfa'uhu ko yanmihi ko yablughu bihi, dukkan shi ana nuhin an ɗaga shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi kala, Annabi yake cewa law anna ahadakum idza ata ahlahu, da dai a ce ɗayan ku lokacin da zai zo ma iyalin shi, da dai a ce ɗayan ku lokacin da zai zo ma iyalin shi, kala ya ce bismillah. Abin tambayar a nan, addu'an nan da Annabi yake karantarwa alaihi salatu wassalam a gurin saduwa, mata ke yi ko miji ko duk su duka biyu ko namiji kadai? Ina ma'auratan? Su gwabraye suna duniyar mutuwa, ba su harhaɗo ba ta kwana. Wa yake yi ko duka biyu? Ku dubi hadisin, law anna ahadakum idza ata ahlahu, namiji shine asali, yawa shine asali. Kamin lokacin, kamin dab da a fara saduwar sai ya yi bismillah, sai ya karanta wannan addu'ar. In kuma ya manta ne ko can tsakiyar saduwar ne ko ƙarshe, yana yin bismillah ne. An fahimci wannan? In kuma mijinki huhu lahu ne, to sai ki koya mai, in ke kin iya shi bai iya ba. In kinga kuma yana sakaci, to sai ki ceci kanku. Kala, sai mutum ya ce bismillah, da sunan Allah. Duk in ka ce bismillah, da sunan Allah, Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jinkai. Ku ji, bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jinkai, da sunan Allah za ka yi mai. To ya danganci abin da za ka yi da za ka yi bismillah ne. In ga karanta Qur'ani ka ce bismillah, wato da sunan Allah mai rahama mai jinkai zan fara karatun Qur'ani. Idan wurin saduwa ne, bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jinkai zan yi wannan saduwa. In wurin yanka ne ka ce bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jinkai zan yi wannan yanka. Kenan ya danganci aikin da za ka yi. To sai mutum ya ce Allahumma, ya Allah, jannibna shaitan, Allah ka nisantar da mu shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, kuma ka nisantar da shaitan abin da zaka arzuta mu. Ka nisantar da mu, wato uwa da uban, ka nisantar da mu daga shaitan abin da za mu aihuwa, don ta yi a wannan saduwar a dace da samun juna biyu, namiji ko mace ne, shi ma Allah ka nisantar da shi daga shaitan. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan mutum ya karanta wannan addu'a, fa qudiya bainahuma waladun, sai aka kaddara samuwar ɗa a cikin wannan saduwar, lam yadurruhu, shaidan ba zai cutar da shi ba. A bisa kan dabt mafi fasaha a nan mala ya ce bi dammin ra'i ala al-afsah, lam yadurruhu ash-shaytan. An fahimta? To kun ga wannan ya daga cikin addu'o'in da duk wani mutum kamin kai aure ya kamata kai wannan addu'a. Saboda wallahi waɗansu hatsabiban yara da kuke gani, kai da ka gani ka san wannan akwai alamar bayan addu'an nan ba kamin a yi su. Yaro ne ya zan fitina a cikin al'umma, ya gagari kowa, ya addabi al'umma, ya cutar da su, saboda uwayen ba su yi addu'a ba, iyayen ba su yi addu'a ba. Sannan ku duba shaidan huwa, Allah ya yi game da shi cewa wa sharikhum fil amwali wal aulad. Mutanen da suka ki tsaya kan hanyar Allah, shaidan sai ya yi tarayya da su cikin dukiyoyinsu, wal aulad, da 'ya'yansu. Shi yasa ma waɗansu malamai ke cewa, duk da riwaya ce asalin ta wadda isnadin ta da'ifi ne, ana rawaito shi daga Mujahid ibn Jabr ne, cewa idan mutum ya zo saduwa da iyali in bai bismillah ba, cewa shaidan yakan laulaye ga al'aurarka, ya zama to tare kuka yi mu'amala ne. To kaga ko dai wannan asarin bai inganta ba, amma wa sharikum fil amwal wal aulad, kai tarayya da su cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu, wannan na nuna cewa in baka wannan addu'a shaidan na tarayya da kai cikin iyalinka. Da haka yana daga cikin abubuwan da bai kamata a samu musulmi ba yana sakaci game da su. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Ali ibn Abdullah al-Madini kala ya ce haddathana Jarir, ya ce Malam Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi ya ba su labari an Mansur, daga Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab as-Sulami, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman salaf. Shine wata rana aka kira shi aka ce mishi zo ka zama alƙali, ya ce Allah ya sauke, ce in yi mi da shi. Shi da shugaban ya ce ko kai alƙalanci a zaɓinka ko mu tirsasa ka tilas dole sai ka yi. Ya ce a shi a ɗauro mala a kama shi. Aka je aka ɗauro shi, aka kai cikin igiyoyin shi, aka zaunar da shi a kotu.
Aka ce ina masu ƙara, aka ce ku shiga ku yi bayani. Shi ne wani ya zo ya tagumi yana sauraron shi, wannan ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya ida ce ka ida ce, to na gaba ce ya yi bayani, ya yi bayani, ya ce ka ida ce, ya ce to Allah ya sauke. Shi ke nan shiga sa'an shi. Ce Allah ya sauke. Aka yi, aka yi, ce wallahi ba zai yi ba. Akan me zai hukunci gaban tsakanin mutum biyu, gobe kiyama Allah ya kiyaye shi, Allah ya kira shi ya ce ka yi hukunci tsakanin wane da wane, ta yi ya yi kuskure, ce akan me? Ka duba ɗaura aka kashi dan yayi shari'a. Mu kuma yanzu mutum yana iya ba da cin hanci dan ya zama alƙali. Duk wanda ka san ya bayar da cin hanci dan ya zama alƙali, in ya zama alƙali har ƙwaƙwalwa sai ya canye, ba hancin ba. Sun da sai ya ci riba ai ko zai hada da hancin da bakin da kunnu, har ƙwaƙwalwa duk sai ya canye. Amma shi Mansur ya ƙi karɓa. Aka yi, aka yi, shugaba ya ce kai, ya ce ku shawa mai laya ku banye shi. Ce haka ya yi muku sauƙi, ya yi min sauƙi, ya sani inda yi. An Salim ibn Abil Ja'ad, daga Salim ibn Abil Ja'ad al-Kufi, ɗaya daga cikin tabi'ai. An Kurayb, daga Kurayb. Kaga ne ya zamanto, sai ya zamanto na akwai riwaya ta Salim wanda tabi'i ne, an Kurayb, daga ainihin Kurayb, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas. Ma yaqulu inda al-khala, abin da mutum yake faɗa lokacin da ya zo shiga makewaya. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنسا يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أنس بن مالك yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance idza dakhala al-khala'a, idan ya zo shiga makewaya, kamar yadda sauran riwayoyi za su nuna nan, idza dakhala ba wai bayan ya shiga ba, a in ya zo shiga makewaya yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah ka tsare ni daga aljannu maza da mata, shedanu maza da mata. Me yasa ka ce ka nemi tsari daga gare su? Saboda za su iya cutar da kai. A hadithin Ali ibn Abi Talib, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce daga cikin shamaki da ake sawa ya zamanto shamaki tsakanin al'aurar ɗan adam da aljannu shine in ka zo shiga makewaya ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka karanta wannan addu'a to aljani bai ganin al'aurarka, kuma ba zai iya cutar da kai ba, saboda ka kira suna Allah, Allah zai baka kariya da tsari. Amma mutum zai shiga makewaya a guje ba addu'a, haka zai je ya buƙatar shi, to ba mamaki aljani ya shahi ka ko ya cutar da kai. Kawai za a ganka a gigice, ka haukace, ka rude, saboda aljannu sun bige ka. Da aljannu suna bige mutum. Malai ce tabahu ibn Ar'ara, Muhammad ibn Ar'ara yayi mutaba'a ga Adam ibn Abi Iyas wajen rawaito wannan hadisi an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Wa qala Gundar, Gundar wanda shine Muhammad ibn Ja'far, shi kuma ya faɗa a riwayar shi da ya rawaito an Shu'ba, haware daga Shu'ba, cewa idza atal khala'a, idan Annabi alaihi salatu wasalam ya zo wajen makewayi kamin ya shiga yake wannan addu'a. Wa qala Musa an Hammad, Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki Abu Salama al-Minqari yana cewa an Hammad, daga Hammad. Wani Hammad ne a nan? A Hammad ibn Salama, saboda Musa ibn Isma'il yana riwaya ne daga Hammad ibn Salama cewa idza dakhala, Annabi alaihi salatu wassalam idan ya zo shiga. Wa qala Sa'id ibn Zaid, Sa'id dan Zaid yana cewa haddathana Abdul Aziz, ya ce Abdul Aziz ibn Suhaib ya ba su labari daga Anas ibn Malik cewa Annabi alaihi salatu wassalam idza arada an yadkhula, idan ya nuhi shiga makewaya. Tayyib. Babu wad'il ma'i inda al-khala, babin da yake magana game da ajiye ruwa a wurin makewaya. Wato me hukuncin mutum ya shiga makewaya sai ka aje mai sahani ko mu ce buta bakin makewayar, ko ya shiga a ce a bi shi da ruwa a cikin bokiti a aje mai, me hukuncin wannan? قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا ورقاء عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء. النبي عليه الصلاة والسلام ya shiga makewayi, ya ce fa wada'tu lahu wudu'an, sai na zo na aje ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwan a bakin makewayar. Kala sai ya ce bayan ya hito kenan, man wada'a hadha, ya hito daga makewayi sai ya ce waye aje ruwan nan bayan shiga ta?
Fa ukhbira, sai aka bashi labari, aka ce ya Abdullahi na Abbas. Fa qala, ce Allahumma faqihu fi din, Allah ka bashi fahimta cikin addini. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wannan? A matsayin Abdullahi ibn Abbas na yaro, ɗaya daga cikin ababe guda uku zai iya yi lokacin da ya zo kan ruwan. Zai yi Annabi yana shiga, yana cikin makewaya, kwatsam ya huce shi ba. Kaga wannan kuma sai ya zamanto me? Zai ga al'aurar Annabi alaihi salatu wassalam, wannan kuma rashin ladabi. Zai iya kuma ya aje ruwan nesa ga bakin ƙofar, wanda shi kuma wannan akwai cutarwa a ciki, abun zai zamanto wani sabon aiki. Micece hikimar? Shine halin na uku, aje ruwan dab da bakin ƙofar inda Annabi zai iya ɗaukar su alaihi salatu wassalam. To kaga wannan ai sai yaro mai wayo ne zai iya maka wannan. Zaka ce mai yaro, kai biyo ni da ruwa, ta yi misali ka masu, shi ma sai ya biyo ka a guje cikin makewayar. Wannan kaga bai da wayo. Ko kuma sai ya zo can daga nesa ya ajiye tahiyar shi, sai ka koma linƙaye, kai a bani ruwa, kaga har yanzu ba a yi hikima ba. Amma in kaga yaro yana zuwa ya ajiye bakin kowa, to ya nuna yana da fahimta. To Annabi alaihi salatu wasallam da ya kalli wannan, sai ga mai irin wannan fahimtar in ya samu ilimin addini, mutane za su amfana. Shine sai mai addu'a ya ce Allahumma faqihu fid din, Allah ka bashi fahimta a cikin addini, wa allimhu ta'wil, ka bashi ilimin fassarar Qur'ani. Ko sai Allah ya karɓi addu'ar, sai ya zamanto duk sahabba Annabi alaihi salatu wassalam ba wanda ya Abdullahi ibn Abbas fassarar Qur'ani. Ka samu mutum gogagge fassarar Qur'ani da sanin Qur'ani ciki da waje, yayi iyo a tekun ilimin Qur'ani, ba kamar Ibn Abbas. Hatta manya-manyan sahabbai yana cin gyaran su a wannan babin, hatta manya-manyan sahabbai yana fassara musu wasu ayoyi daga cikin Alqur'ani. To kaga wannan sai ya koya maka cewa daga cikin abin da ya kamata mutum yayi in yaro yayi maka aiki na birgewa a babin tarbiyya, addu'a tana da muhimmanci. Da yawan mun ɗauka cewa kyautata ma yaro kaɗai shine in yi maka wani abin da ka ji daɗi ka ɗauki kyauta ta dukiya ko ta wani abu ka bashi. Wannan ba illa ba ce, amma addu'a yana daga cikin kyautar da ake mai, yana daga cikin sakamakon da ake mai. Tunda wani lokaci wannan addu'ar sai ta dace da Allah ya karɓa, kuma sai ya zamanto ta amfani wannan yaron. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga malamin shi Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi al-Ju'fi. Qala, shi kuma ya ce haddathana Hashim ibn al-Qasim, wanda shine Abu Nadr al-Laythi al-Kinani, wanda ake malakabi da Qasirul Kufa, gajeren mutanen Kufa. Qala, shi kuma ya ce haddathana Warqa'u, wanda shine Warqa'u Ibn Umar al-Yashkuri al-Kufi, shi kuma yana riwaya daga Abdullah ibn Abi Yazid an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Anai kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala an-nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.